Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. An ci gaba da shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Mr. Godwin Emefiele a babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda aka tabbatar wa kotun da cewa binciken kimiyya ya nuna cewa an yi amfani da sa hannun bogi na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wajen cire kuɗi har dala Amurka miliyan 6.2 domin ɗaukar nauyin masu sanya idanu na ƙetare a zaɓuɓɓukan ƙasar nan. Wani shaida wato wani daga cikin shaidu da EFCC ta kira mai suna Ba Mai Yi Mai Riga ya tabbatarwa da kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hamza Mu'azu cewa binciken kimiyyar da aka yi wa takardun da aka sanya hannu a kansu domin cire kuɗin sun nuna cewa sa hannun da hatimin da aka yi amfani da su wajen cire kuɗaɗen ba daidai suke da na ainihi ba. Ya kuma tabbatar da cewa sa hannun ba na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ne, kuma ba na tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ba ne. An gabatar wa alkalin da ke jagorantar shari'ar takardun guda biyu masu ɗauke da umarnin shugaban ƙasa a matsayin shaida, sa'an nan kuma ya amince da su. Bayan da lauyoyin Emefiele suka nuna korafinsu game da takardun shaidar, ya ce shi ba ma'aikacin EFCC ba ne kuma ba hukumar ce ke biyansa ba. Lauyan Emefiele Matthew Boka ya nuna rashin amincewarsa da shaidar, yana mai cewa shaidar ta yaudari kotu ne domin kaucewa tambayoyin da za a yi masa. Wato shaidan ya yaudari kotu ne domin kaucewa tambayoyin da za a yi masa. To sai dai lauyan masu shigar da kara Rotimi Oyedepo bai ji daɗin kalaman lauyan wanda ake ƙarar ba. An dai ɗage shari'a ya zuwa ranar 1 ga watan Maris domin ci gaba da, wato ranar 1 ga watan Afrilu domin ci gaba da wannan shari'a. Emefiele dai na fuskantar shari'a a kotun akan laifuffuka 20 da suka ƙunshi zargin cin hanci da haɗin baki da cin amana da amfani da sa hannun bogi wajen cirar kuɗi har dala miliyan 6,230,000. Ana zarginsa da sa hannun bogi na tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha wajen cire kuɗin ta hanyar da bata dace ba. Nan kuma sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana yadda tsohon shugaban bankin Access Herbert Wigwe ya ba shi gudunmuwa a lokacin da aka sauke shi daga kan karagar mulki. A yayin da yake jawabi a taron nuna alhini na rasuwar tsohon jami'in bankin da ya rasu a wani hatsarin jirgin sama tare da iyalansa a Amurka, sarkin Kano na 14 ya ce ya kaɗu matuƙa da jin labarin rasuwar Mr. Wigwe, wanda ya taka rawar gani a rayuwarsa. Na yi tunanin zan riga Mr. Herbert rasuwa. Duka mun san irin kirkinsa da biyayyarsa, a cewar Muhammadu Sanusi na biyu lokacin da yake jawabi muryarsa cike da alhini. Ya ce tsohon jami'in bankin na Access ya yi masa alkawarin bashi goyon baya a lokacin da aka sauke shi daga kan karagar mulki. Tsohon gwamnan na bankin CBN ya ce a lokacin har jirgin sama Mr. Herbert ya tanadar masa domin ɗaukarsa daga Kano zuwa Lagos. A lokacin da na samu matsala a Kano watanni 6 kafin a sauke ni, na kira shi na faɗa masa halin da ake ciki. Sa'annan na ce masa, Herbert, na san irin ƙoƙarin da kake yi wajen magance wannan matsala, amma na san sauke ni za a yi. Sai ya ce mini, mai martaba, kada ka damu, duk abin da ya faru kar ka damu, muna tare da kai. A ranar da na ji sanarwa a rediyo cewa an sauke ni, sai na kira shi na ce masa ina son zuwa Lagos. An yi sanarwar da misalin ƙarfe 9 ta safiya zuwa da rana Herbert ya tanadi jirgi a filin saukar jiragen sama na Kano, sai dai a lokacin an tsara cewa za a kai ni zaman gudun hijira na shekaru masu yawa. Daga nan sai na saka iyalina a cikin jirgin tare da tura su zuwa Lagos. Ban yi waya da shi ba, amma ya tarbe su tare da sauke su a otal kafin daga bisani ya sama musu muhalli, inda suka shafe tsawon watanni suna zaune kafin na koma Lagos domin ci gaba da zama tare da su. A nan kuma ministan ma'aikatar samar da hasken lantarki ta ƙasa Bayo Adelabu ya ce yana cike da damuwa akan yadda ɓangaren samar da wutar ke ci gaba da taɓarɓarewa a faɗin Najeriya.
Ministan na lantarki ya bayyana haka ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya nuna ɓacin ransa akan raguwar wutar lantarkin da ake samu duk da irin ƙoƙari da ake yi a ɓangaren. Dangane da haka ne na gayyaci shugabannin kamfanonin rarraba hasken lantarki na Abuja AEDC da kamfanin rarraba wutar lantarki na Ibadan IBEDC da kuma babban daraktan kamfanin rarraba wutar lantarki ta ƙasa TCN zuwa wani muhimmin taro, a cewar ministan. Ya ce makasudin kiran taron shine tattaunawa akan taɓarɓarewar wutar lantarki a yankunan su da kuma ganin an samar da mafita mai ɗorewa akan hakan. Mr. Adelabu ya ce ma'aikatarsa ta yi ta matsawa masu samar da wutar lantarkin da su ƙara ƙoƙari a ayyukansu, abin da ya sa ma har aka ƙara ƙarfin megawatts na wutar zuwa 4,000. Ya ce duk da irin ci gaba da aka samu, wasu kamfanonin rarraba hasken lantarkin sun kasa rarraba hasken, wato sun kasa rarraba lantarkin da TCN ke bayarwa yadda ya kamata, a yayin da ake ƙara samun masu satar da kayayyakin wutar lantarki, musamman ma a yankuna irin su Abuja da Benin da Fatakwal da kuma Ibadan. Ya ce ba za su lamunci rashin samar da wuta ba daga kamfanonin da alhakin hakan ya rataya a wuyansu, kuma za a ɗauki mataki mai tsanani a kansu, ciki har da soke lasisinsu. Ministan ya ce ana ci gaba da tsare-tsare domin ganin an warware basussukan da ake bin kamfanonin samar da wutar lantarkin da iskar gas, wanda hakan zai rage wahalhalun da ake fama da su. A nan kuma Majalisar Dattawan Najeriya ta ce nan ba da jimawa ba za ta gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan matsalolin tsaro. Hakan ya biyo bayan wani ƙudurin buƙatar gaggawa da Sanata Emmanuel Odende ya gabatar akan kisan sama da mutane 50 da aka yi a kimanin ƙauyuka biyar a jihar Benue da kuma ƙaruwar rashin tsaro da ake samu a yankin Ukum da Kwande da kuma Katsina Ala. Sanata Muhammad Adamu Aliero, ɗan majalisa ne daga jihar Kebbi, ya ce akwai rahotannin tsaro da suka gabatar, wato da suka gabatar wa majalisa tun daga shekarar 2015 zuwa yau, amma ba aiki da su, kuma yanzu akwai buƙata a ɗauko su domin aiwatar da su. To nan ma rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ce ta kama wasu mutane su 254 cikin makonni 2 da take zargi da aikata miyagun laifuffuka a faɗin Najeriya. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ya ce rundunar ta samu gagarumin ci gaba a yaƙin da take da masu aikata laifuffuka a faɗin Najeriya. A bisa ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda ta yi, ta samu nasarar kama mutane 254 da take zargi da aikata laifuffuka, ciki har da 'yan fashi 92 da masu garkuwa da mutane 153 tare da mutum 9 da ake zargi da shiga ƙungiyoyin asiri, a cewar sanarwar. Sanarwar ta ce 'yan sanda sun kuma kuɓutar da mutane 35 da aka yi garkuwa da su tare da kwato ababen hawa bakwai da aka sace. Haka kuma 'yan sandan sun kuma ce sun kwato bindigogi 44 tare da harsasai kusan 477 da bindigogi daban-daban, wato na bindigogi daban-daban. Rundunar 'yan sandan ta ce ta kaddamar da samaman ne a jihohin Plateau da Cross River da Taraba da kuma birnin tarayya Abuja. Nan kuma an sace ɗaliban firamare da na sakandare kusan su 200 a makarantunsu da ke ƙauyen Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar Alhamis ɗin nan, sa'ilin da ɗaliban ke taro, wato assembly, da misalin ƙarfe 8:30. Wani babban jami'in gwamnatin jihar Kaduna ya tabbatar da kafar yada labarai ta BBC afkuwar lamarin, amma ya ce zuwa yanzu babu cikakken bayani akan lamarin. Wani da ya shaida faruwar lamarin ya ce yau da misalin ƙarfe 8:30 an gama assembly kenan, sai ga shigowar waɗannan mutane 'yan fashi daga kowane ɓangare, suka zo suka yi wa makarantar ƙawanya, suka kwashe ɗalibai na firamare da sakandare kusan su 200, suka wuce da su har da malami ɗaya na sakandare. Shaidan ya kuma bayyana wa BBC cewar maharan sun harbi yaro ɗaya wanda aka garzaya da shi zuwa asibiti da ke garin Birnin Gwari. Yaran da lamarin ya ritsa da su, kamar yadda shaidan ya tabbatar wa BBC, shekarunsu sun kama ne daga 8 zuwa 15. Ko a watan Janairun shekarar nan wasu 'yan bindiga sun shiga ƙauyen na Kuriga, inda suka kwashe shugaban makaranta tare da sace matarsa.
Kuriga ƙauye ne da ke kan babbar hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari, yankin da ya yi ƙaurin suna wajen ayyukan 'yan fashin daji. A shekarar 2023, 'yan bindiga sun kai hari a kan sojoji da ke sintiri a kan hanyar tare da ƙona mota mai silke. Sace-sacen ɗalibai irin wannan na tono wa al'ummar Najeriya da satar 'yan matan makarantar sakandaren Chibok. Wato na tunowa al'ummar Najeriya da satar 'yan matan sakandaren Chibok da ke jihar Borno, inda a daren 15 ga watan Afrilun shekarar 2014 mayaƙan Boko Haram suka kai farmaki a makarantar tare da sace ɗalibai sama da 200. A nan kuma gwamnatin jihar Zamfara ta ce an kama akalla 'yan sintiri 10 da ake zargi da mummunan kisan malamin addinin musulunci nan a jihar ta Zamfara. A ranar Talata ne aka yi wa malamin Sheikh Abubakar Hassan kisan gilla, inda kuma ake zargin 'yan sintiri da hannu a lamarin da ya faru a ƙaramar hukumar Gusau. Wata sanarwa da kakakin gwamnan Zamfara Suleiman Bala Idris ya fitar ta bayyana cewa waɗanda ake zargi da hukumomi suka kama 'yan sintiri ne da ba askarawan jihar da aka kaddamar ba a baya-bayan nan. Gwamnatin jihar Zamfara ta samu labarin mummunan kisan da aka yi wa Sheikh Abubakar Hassan Mada a garin Mada. Abin takaici ne da za a iya hana faruwarsa. Jami'an tsaro sun kama duk 'yan sintirin da ake zargi da hannu a wannan ƙazamin lamari. Muna son yin ƙarin bayanin cewa 'yan sintirin da ake zargi da hannu a kisan ba su da wata alaƙa da askarawan jihar Zamfara, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Gwamnatin ta ce sakamakon binciken farko da 'yan sanda suka nuna cewa ɗaya daga cikin 'yan sintirin da aka kama tsohon ɗalibin malamin da aka kashe ne. Bayanin zai taimaka hukumomi su fahimci lamarin tare da ɗaukan matakan da suka dace. A cewar gwamnatin, za ta gabatar da sakamakon binciken 'yan sandan da zarar an kammala. Ta kuma miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan malamin da kuma al'ummar garin na Mada. A nan ma mayaƙan Boko Haram sun kona sabbin gidajen da aka gina domin sake tsugunar da 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Dikwa ta jihar Borno. Mayakan sun kutsa kai ƙauyen Gajibo da ke ƙaramar hukumar ne suna harbin kan mai uwa da wabi, sannan suka cinna sabbin gidajen su 25 wuta. A ranar Lahadi kuma mayaƙan ƙungiyar sun yi garkuwa da mutane 101, ƙananan 'yan mata 53 da samari 48 da suka je neman icen girki a ƙauyen Gala. Wani ganau, Modu Kundiri, wanda ke hanyar zuwa Maiduguri daga Gamboru, ya ce sojoji sun dakatar da motocinsu na kusan awanni 3 a ƙauyen Lugumani kafin daga bisani su buɗe hanya. Na ga akalla 25 daga cikin sabbin gidajen suna ci da wuta a ƙauyen Gajibo da ke yankin Dikwa, in ji Madu. Wani mazaunin garin na Dikwa, Sharif Lawan, wanda ya tabbatar da harin na safiyar ranar Talata da kuma ƙona gidajen, ya ce maharan sun dasa abubuwa masu fashewa a wurin da ake ginin aikin ginin gidajen. Sojoji sun shaida mana cewa maharan sun dasa ababe masu fashewa a gurin, amma sojojin sun gano wasu bama-bamai a garin na Gajibo mai nisan kilomita 110 daga Maiduguri, babban birnin jihar. A nan ma sojojin Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutane 30 a wata arangama tsakanin wasu ƙungiyoyin 'yan tayar da ƙayar baya a yankin ƙaramar hukumar Ukum da ke jihar Benue, inda sojoji suka musanta batun cewa kashe-kashen da na da alaƙa da rikicin makiyaya. Babban kwamandan Operation Whirl Stroke kuma shugaban kwamitin tabbatar da aiki da dokar hana kiwon sake a jihar, Manjo Janar Sunday Igbinomwanhia, shi ne bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudanar a ranar Laraba a yayin da jihar ta fara aiwatar da dokar hana kiwo a sake bayan cikar wa'adin makonni 2 da jihar ta bayar. A yayin da yake tabbatar da kashe-kashen na Ukum, Manjo Igbinomwanhia ya ce aikin wanzar da zaman lafiya da sojoji ke yi a ƙaramar hukumar Kwande ya taimaka wajen daidaita al'amura a yankin bayan kashe akalla mutane 27 a yankin a makonni 2 da suka gabata. Jihar Benue da ke yankin tsakiyar Najeriya na daga cikin jihohin ƙasar da ke fama da hare-haren 'yan bindiga masu ɗauke da makamai da ke da alaƙa da ƙabilanci da addini da rikicin manoma da makiyaya. A nan kuma an gano mutane 300 da ke tsare a gidajen yari ba tare da shaidar sun aikata laifi ba a jihar Kano.
Kamfanin dillancin labaran ƙasar nan NAN ya ruwaito cewa wasu daga cikin tsararrun sun shafe tsawon shekaru a gidajen yari, amma babu shaidar da ke nuni da cewa an taɓa kai su kotu ko kuma laifin da ake zargin su a kai. Kwamitin lauyoyin da shugaban rundunar 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun ya kafa ne ya gano ɗaurarrun su 300 a gidajen yarin Kano waɗanda babu bayanan laifuffukan da ake zargin su da aikatawa. Kwamitin lauyoyin ya kuma gano haka ne a lokacin ziyarar bazata da ya kai wa gidajen yarin da ke jihar Kano a ranar Laraba. Kwamitin ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Hussaini Gumel na da alhakin bincike akan tauye haƙƙin ɗaurarru a gidajen yari. Gumel ya bayyana cewa aikin kwamitin ya ƙunshi ganowa da ɗaukar bayanan tauye haƙƙi a gidajen yari da kuma miƙa su ga hukumomin da suka dace domin ɗaukar mataki. Da yake gabatar da wasu ɗaurarru a gidan gyaran hali na Kurmawa, wani jami'in wajen ya shaida wa kwamitin cewa akasarinsu tun kafin a kawo su babu kundin abin da ake zargin su da aikatawa, wasunsu kuma babu takamaiman kotun da za a kai su, wasu kuma babu shaidar an taɓa kai su kotu, amma duk da haka sun shafe tsawon shekaru a tsare a gidan yarin. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa kamfanin sukarin Dangote ya tafka asara ta naira biliyan 108 har ma da ɗigo tara a shekarar da ta gabata ta 2023. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi sa a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali, daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda kamfanin samar da sukari na Dangote ya bayyana cewa ya yi asarar naira biliyan 108 da miliyan 920 a shekarar da ta gabata. Kamfanin ya danganta asarar da ya tafka da faduwar darajar naira, wacce akasari yake sa ribar da kamfanonin suke samu ta zirare. Kundin bayanan abin da ya faru da shi a shekarar 2023 ya bayyana cewa kamfanin ya yi asarar naira biliyan 172.198 a sakamakon musayar kuɗaɗen Najeriya da na ƙasashen ƙetare. Asarar dai ta haddasa raguwar kuɗaɗen masu zuba jari daga naira biliyan 171.2 zuwa naira biliyan 79.2. Duk da haka, rahoton ya nuna cewa a shekarar kamfanin ya samu ƙarin shigar kuɗaɗe zuwa naira biliyan 441 har ma da ɗigo 453 daga naira biliyan 403.246 da ya samu a shekarar 2022. Sai dai a zahiri kuma ribar da aka samu ta ragu zuwa naira biliyan 86.304 daga naira biliyan 91, wato naira biliyan 91.963 a shekarar 2022, duk da cewa kuɗin da aka samu ya ƙaru amma ribar ta zirare. Dunkulalliyar ribar da kamfanin ya samu kafin ya cire kuɗin haraji ta ragu zuwa naira biliyan 76.68 idan aka kwatanta da naira biliyan 82.41 da aka samu a shekarar 2022. Nan kuma hukumar da ke sanya idanu a kan laifuffukan da suka shafi kuɗi ta ƙasar Australia ta ƙaddamar da bincike akan kamfanin cacar intanet na Bet365 na ƙasar Birtaniya akan biyayya ga dokokin hukumar da suka shafi almundahanar kuɗaɗe da yaƙi da ta'addanci. A shekarar 2022 ne Cibiyar nazarin hada-hadar kuɗaɗe ta ƙasar Australia, AUSTRAC, ta buƙaci da a gudanar da cikakken bincike akan kamfanin. To sai dai kamfanin na Bet365 bai ce uffan ba game da wannan batu a lokacin da kafar yaɗa labarai ta BBC ta tuntuɓe shi akan lamarin. Kamfanin ya shiga cikin ƙarin matsi bayan da kamfanonin caca na intanet suka ƙara samun ƙarfi a lokacin annobar corona. Hada-hada ba tare da cikakkun hanyoyin lura da hatsarin da ke tattare da hakan ba kan jefa mutane cikin hatsarin cutarwa daga ɓata gari, in ji Brendan Thomas, shugaban cibiyar nazarin hada-hadar kuɗaɗe ta ƙasar AUSTRAC. Cibiyar AUSTRAC kan binciki bankuna da kamfanoni da gidajen caca domin tabbatar da suna bin dokokin da cibiyar ta tsara da nufin kaucewa shigar da ɓata gari cikin hada-hadar kuɗaɗensu. Daga fannin labaran ƙetare kuma, ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun ce za su kafa wata rundunar haɗin gwiwa domin yaƙar masu iƙirarin jihadi da ke yi wa ƙasashensu barazana. Shugaban dakarun sojin Nijar, Musa Salau Barmo, ya ce nan ba da jimawa ba rundunar tasu za ta fara aiki, to sai dai bai yi cikakken bayanin girman rundunar ba. Musa Salau Barmo na jawabi ne ta tashar talabijin a ranar Laraba, jim kaɗan bayan taron da ƙasashen suka yi game da batun a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida sun kashe dubban mutane a yankin cikin shekarun da wato a shekarar da ta gabata. A 'yan watannin baya-bayan nan, shugabannin sojin da ke mulkin ƙasashen uku na ƙara zama manyan aminan juna. A watan Satumba shekarar da ta gabata suka kafa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel, AES, inda suka fice daga ƙungiyoyin ƙawancen International Force da G5 da aka kafa domin yaƙar masu iƙirarin jihadi a yankin. A shekarun baya-bayan nan matsalar tsaro na ƙara ta'azzara a yankin na Sahel da ke yammacin Afirka, duk da alƙawuran magance matsalar da sojojin da ke mulkin ƙasashen suka shayi. Ƙasashen uku dai sun yanke alaƙarsu da Faransa, tsohuwar uwargijiyarsu, wacce dakarunta suka shafe tsawon shekaru da dama suna aiki a ƙasashen. Amurka ta ce za ta ci gaba da ɗora alhaki a kan 'yan Houthi bayan da aka kashe akalla mutane biyu a sa'ilin da wani makami mai linzami ya faɗa kan wani jirgin ruwa na ƙasar Girka a gabashin tekun Aden. 'Yan ƙungiyar ta Houthi da ke ƙasar Yemen sun ce matuƙan jirgin ruwan sun yi watsi da gargaɗin da suka yi musu. Harin, wanda ya raunata akalla mutane shida bayan waɗanda suka mutu, ya faru ne a wajen da ke da nisan kusan kilomita 100 kudu maso yammacin tashar jiragen ruwa ta Aden da ke Yemen. Wannan dai shine hari na farko da ya haddasa mutuwa tun bayan da 'yan Houthun suka fara kai hare-hare akan jiragen ruwan ƙasashen duniya a watan Nuwamba da ya gabata, abin da suke yi da cewa martani ne na nuna goyon bayan su ga Falastinawa a Gaza. Masu wannan jirgin ruwa na dakon kaya da aka kai wa hari sun, wato jirgin dakon kayan da aka kai wa hari, sun ce ana kai musu hare-hare ne a dab da mashigar tekun Maliya, kuma a yanzu jirgin na tangal-tangal a kan ruwa kuma ya kama da wuta. Sauran ma'aikatan jirgin da suka tsallake rijiya da baya sun tsere ne a 'yan ƙananan jiragen ruwa na kota kwana ko kuma fito. 'Yan Houthi suna ta kai hare-hare a kan jiragen ruwa na kasuwanci da ke dakon kaya waɗanda suke bi ta tekun Maliya da kuma gaɓar tekun Aden na ƙasar Yemen. Daga fagen wasanni kuma, Manchester City da Real Madrid sun kai zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a gasar zakarin nahiyar Turai bayan wasannin da suka doka a daren ranar Laraba. Manchester City dai ta yi abin da ta saba bayan doke Copenhagen da ƙwallaye 3-1, kwatankwacin yadda ta yi mata a haɗuwarsu ta farko, wanda ke nuni a jimlance ɓangarorin biyu sun tashi wasa 6-2. Nasarar ta City a wasan na ranar Laraba dai za a iya cewa ba abin mamaki ba ne, duba da irin bajintar da tawagar ta Pep Guardiola ke nunawa a lig ɗin gida da waje. Haka zalika, nasarar ta City ya ba ta damar kafa tarihin kasancewa tawaga ta farko daga ƙasar Ingila wacce ta doka wasanni 10 a jere a gasar zakarin nahiyar Turai ba tare da an doke ta ba.
City, wacce ta doka wasan na daren ranar Laraba ba tare da 'yan wasanta bakwai da ta yi amfani da su wajen doke Manchester United a ƙarshen mako ba, yanzu haka tana shiryawa domin haɗuwa da Liverpool ne a ƙarshen wannan mako, wasan da zai fayyace ƙungiyar da za ta ci gaba da jagorancin teburin Premier. Real Madrid ta haye ne sakamakon canjaras da ta yi ci 1-1 da ta yi da haɗuwarta da RB Leipzig, wasan da shi ma ya matuƙar ɗaukar hankali duba da yadda Leipzig ɗin ta baiwa Madrid wahala a haɗuwarsu. Kai tsaye Madrid ta tsallake zuwa matakin gaba, kuma sai a ranar Juma'a ne UEFA za ta fitar da jadawalin yadda haɗuwar ta gaba za ta kasance. Kociyan Ingila Gareth Southgate da kociyan Brentford Thomas Frank na daga cikin mutanen da Manchester United ke zawarci domin maye gurbin Erik ten Hag a ƙarshen kakar wasanni ta bana, in ji jaridar nan ta ESPN. Barcelona ta ci gaba da zawarcin kociyan Arsenal Mikel Arteta domin maye gurbin Xavi, wanda zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasanni ta bana, amma ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ta sanar da shi abu ne mai wuya, in ji wata jarida mai suna Relevo ta ƙasar Spaniya. Liverpool da Arsenal da Manchester City na son su ɗauko ɗan wasan tsakiya na Bayern Munich Joshua Kimmich. Ɗan wasan ƙasar Jamus mai shekaru 29 na son ya bar Bavaria a wannan bazarar, in ji jaridar Express. Duk wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ke son ta ɗauko kociyan Brighton Roberto De Zerbi aiki a wannan bazara sai ta biya Seagulls fam miliyan 12. Barcelona da Liverpool da Manchester United dukkaninsu na zawarcin ɗan ƙasar Italiya, in ji jaridar Mirror. Bayern Munich ta sha gaban Liverpool a ƙoƙarin da take yi wajen naɗa Xabi Alonso a matsayin sabon kociyanta idan ɗan ƙasar Spaniya ya amince ya bar Bayer Leverkusen a wannan bazara, in ji jaridar Telegraph. Liverpool na son ta naɗa Richard Hughes a matsayin daraktan wasanni bayan da ɗan shekaru 44 ya tabbatar da cewa zai bar aikinsa a Bournemouth a ƙarshen kakar wasanni ta bana, in ji jaridar Times, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.